Ta yaya Ƙur'ani ya zo? Kasan yana daga cikin ma ina ga tambayoyi da yawanci ake yi.
Ƙwarai kuwa.
To ku ta ina kuka samu Ƙur'ani? Ko bai daga cikin tambayar da ake? To ku ya aka yi ma kuka samu Ƙur'anin tukunna?
Yana daga ciki. Haka suke cewa.
Yana daga cikin tambayoyinsu ai ko?
Ƙwarai kuwa.
Wanda shi Ƙur'anin nan kafirai ma sun ga annabi fa yana rubuta shi.
Eh.
Kuma tambaya farko, wani yana iya ce maka to muna so in zaka kawo wai dalilin da yadda aka kai da Ƙur'anin, to kakka shiga cikin Ƙur'anin ka bada aya, kawai ka kawo dalili haka nan. Kaga tambaya ce ta hauka. Ka san dalili?
Hauka ce, eh.
Misali, ai dama cewa muka yi mu da Ƙur'ani kaɗai muka yadda. To kenan ina zaka bada hujja tunda kai da shi ka yadda?
Cikin Ƙur'ani.
Kenan yanzu idan yanzu na ce duk duniya ban yadda da komai ba sai Alƙur'ani, sai na ce amma zan baka dalili na yadda da Ƙur'ani, sai na ɗauko wani littafi ina so in baka hujja, to suna na mahaukaci.
Gaskiya ne.
Kuma daidai lokacin ma sannan za a ga tuhuma ta daban. Ya kamata ma ka ɗauke ni mara hankali, tunda dai na ce duk duniya ban yarda da komai ba sai Ƙur'ani, aka ce meye dalili na, sai na ɗauko wani littafi zan ba da hujja a ciki.
Ba za su yadda ba ma. Ba su yadda.
Kaga maganar da na yi ta cewa ban yarda da komai ba sai Ƙur'ani ƙarya ce kenan. Na ɗaya kenan. Sannan kuma idan ya zama za a yi ma tambaya ne cewa meye dalilin kan na yadda da Alƙur'ani, in ka ce to bari ka ja farko, tambaya ɗaya ce ga duk wanda ya tambaye, ita ce sai ya amsa ta sannan a bashi amsa. Shin kai yanzu wurinka Ƙur'ani gaskiya ne ko ƙarya? Kawai shine tambaya farko.
Gaskiya ne.
Idan ka yarda Ƙur'ani gaskiya ne, to cikin shi naga cewa shi wannan Ƙur'anin shi kaɗai ne littafin gaskiya.
Gaskiya ne, iya magana.
Shine tambayar farko kawai. Shi yanzu kai din yanzu da kai wannan tambayar, shin ka yarda Ƙur'ani gaskiya ne ko ƙarya ne? In dai ka yarda Ƙur'ani gaskiya ne, to cikin shi na gani.
Ƙwarai ko.
Idan kuma kai wurinka akwai shakku dangane da Alƙur'ani, to yanzu abin da ya rage in kira ka zuwa ga addinin Musulunci, kai ba musulmi bane.
Gaskiya ne.
In ya zama an samu shakka ba, ya zama ka samu shakka, dan shi littafin ci aka yi zalikal kitabu la raiba fi, ba kokonto cikin shi. To in ya zama kana kokwanton cewa ina dalilin cewa daga Allah ne, ai shakku kake ko? To yanzu hidimar da ke gabana shine in kira ka zuwa ga addinin Musulunci.
Lalle malam, akwai wannan tambaya tana nan aji.
Oh, ana ta ko?
Akwai ta. Akwai wanda ya rubuta ta ba. Amma ka ba da ansar ta ai malam.
Eh, wani ya rubuto ta nan ko?
Eh.
Yawwa. To saboda haka ai shaida na farko, in dai shaida ce ake so a tambaye ka cewa me shaida ka cewa Qur'ani daga Allah yake, duk duniya Allah ya gaya maka akwai abin da ya fi girman shaida, shine kwara ɗaya, shine Allah kanshi.
Gaskiya ne.
Ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne yafi komi girman shaida wanda in ya bada shaida kowa sai dai ya haƙura? Sai Allah ce qul, ka ce qulillahu shahidun baini wa bainakum kenan. Allah shine mai shaida tsakanina da ku, shine mai shaida. Eh, to wa uhiya ilayya hazal qur'anu, Allah ce an saukan man da wannan alqur'ani, inji Annabi Muhammad. Annabi ya ce to Allah shine shaida, wa uhiya ilayya hazal qur'anu, an saukan man da wannan alqur'ani. Kuma lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka, Allah na shaida dangane da abin da ya saukar maka, anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi ne da iliminsa.
Ƙwarai ko.
Wanda kafirai suka ganshi yana rubutun Qur'ani, wa qalu, suka ce asatirul awwali na katatabaha, wannan ai tatsuniyoyin mutanen farko ne yake rubutawa. To wani zai iya ce maka to yanzu kai maganar da kafiran suka yi ita ce matsayin hujja a wurinka? Ai sun ce asatirul awwali na katatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila ko? Suka ce ai tatsuniyar mutanen farko ne yake rubutawa. To sai Allah ya ba su amsa cewa eh, ba wai tatsuniya ba ce, anzalahu allazi, wannan abin da yake rubutawa, qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurur rahima. Bai musanta ya ce musu a'a bai yi rubutu ba, sai ya ce a'a anzalahu. To damiri ya koma kan wannan abin da yake rubutawa.
Ƙwarai ko.
Ai damiri ne ko? Qul anzalahu, me hu ɗin nan? Wannan abin da yake rubutawa. Ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurur rahima. In kuma ka ce dalilin kafirai sun faɗi wannan, ai ba su kare magana ba, sun faɗi wata gaba. Suka ce wa qalu ma li hazar rasuli, daga wannan ayi innahu kana ghafurur rahima sai ita.
Ƙwarai ko.
Wa qalu ma li hazar rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, wani irin manzo ne yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa? To in ka ce waccan magana kafiran da suka faɗi din, abin da suka faɗa ka goge magana, to nan ma ai sun ce yana cin abinci yana zuwa kasuwa, shi ma ba ai ba.
An yi.
Bai cin abinci bai zuwa kasuwa?
Yana ci.
Ko ka musanta kasuwa, ai ka san shi cin abinci tunda ka san shi.
Ƙwarai ko.
Har kasuwa ma ka san ta ai. Ba ta musantuwa.
Ba ta musantuwa.
Don wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna at'am wa ma kanu khalidin.
Gaskiya ne.
Kenan shi Alqur'ani dole kai yanzu misali farko.
Kai ma a matsayinka na wanda ya da littattafan mutanen, a batta ka yarda da littattafan mutane komi, su fiqh, su Bukhari, su Muslim da sauransu, duk ka yarda da su. To yanzu in na tambaye ka me dalilin ka na yarda da su, cikin su ba za ka ban amsa?
Haka yake.
Tunda cikin su zaka bada amsa, ni ko me zai hana in bada amsa ni ma cikin abin da na yarda da shi? Yanzu da zan ce maka me dalili kai da kace ka yarda da hadisai da fiqh, in dai kai mai ilimi ne, to dole hujja zaka bada rubuce, ko ya zama ka haddace ta ne zaka karanto da ka, ko kuma ka buɗa, ya zama magana dai in ka faɗi za a diba cikin littattafan ku akan ta. To amma in ya zama kai zaka aje littattafanka wanda kai imani da su, hujja ka ba ciki bane, ni ma in aje Qur'ani, to ba suna abin tattauna ba.
Ƙwarai ko.
Ya zama ba mai hujja, kawai hauragiya ce za a yi kenan.
Ba mai hujja.
In dai ba za ka bada hujja cikin littafin da ka yarda da shi ba, to addini duka zai zama babu ma addinin ne, ba sauran shi.
Haka suke so.
Ina fata an gane. To kenan